Hamza, aikin gama ya gama. Aikin gama ya gama, kawai mu yafi juna.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka Alhaji. Kar wani abu ya ƙara tayar maka da hankali.
What?
Zan tafi Filambi.
Ka san Alhaji yana cikin gidan nan, an tsare shi kuma an yanke masa hukuncin kisa.
Wani Alhaji?
Alhaji dai, Alhaji Sada da ka sani.
Alhaji Sada?
Ƙwarai kwa shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya aka yi ne?
Wallahi oga, na yi mantuwa ne.
To.
Na bar wani script a kan tebur.
Ai shi nake karantawa. Ashe labari ne.
Yawo shi ne.
Ban taɓa karanta labari mai daɗi irin wannan ba.
Wallahi na wani marubuci ne.
Na'am.
Oga, wani kuma irin tambayoyi kake so ka ma?
A kan shi wannan marubucin littafin ne, na ji ka ce ka san shi.
Eh, na san shi. Amma oga, me kake so ka sani game da shi?
Wani kaya za ka ɗauka kuma yanzu? Ka san nawa muke binka kuwa? Ko ka ɗauka gunda muke karɓar kaya zuwa muke mararece musu su ba mu kaya? Sai lokacin da muka ga dama mu je mu biya su?
Alhaji, duk kuɗin da ake bi na na sani. Jira nake in yi wannan aikin, idan aka kai kasuwa abin da aka samu duk sai in zo in biya kuɗin ku.
Yawwa Sadiq, mai gida na fa da na ji wajensa ya karanta labarinka, kuma wallahi labarin ya mugun burge shi, saboda ya ce bai taɓa ma karanta labari irinsa ba.
Haba Kabiru, ya za ka ɗauki littafi na ka ba wani ya karanta kuma bayan ka san ba gama aikin ba?